Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Fatima Adam, wacce take gabatar muku da littafin Bari wa Biba. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a shafi na 24, wanda a yau insha Allahu za mu ɗora daga shafi na 25 zuwa na 26. Shafi na 25 aka ce: Inda Gali alamun, tare da Gali akwai tuta. Hal inda Gali kitabun, shin tare da Gali akwai littafi? La, a'a, ma indahu kitabun, babu littafi a tare da shi. Indahu alamun, tare da shi akwai tuta. Inda Dudu ɗablun ahmar, tare da Dudu akwai ganga ja. Hal inda Dudu ɗablun ahmar, shin tare da Dudu akwai ganga ja? Na'am, eh, indaha ɗablun ahmar, tare da ita akwai ganga ja. Titi, Titi tace: Aki yahmilul alama, ɗan uwana yana riƙe da tuta. Aki yazhabu ma'a abi, ɗan uwana yana tafiya tare da babana. Khalil, Khalil ya ce: Ukti tahmilul alama, ƴar uwata tana riƙe da tuta. Ukti tazhabu ma'a abi, ƴar uwata tana tafiya tare da babana. Shafi na 26. Azizu yazra'u, Azizu yana shuka. Inda Azizu mauzun wa arabatun, tare da Azizu akwai ayaba da amalanke. Almauzu fil arabati, ayaba na cikin amalanke. Almauzu akdar, ayaban kore ne. Man yazra'u, wanene yake shuka? Azizu yazra'u, Azizu ne yake shuka. Maza inda Azizu, menene tare da Azizu? Inda Azizu mauzun wa arabatun, tare da Azizu akwai ayaba da amalanke. Maza fil arabati, menene a cikin amalanken? Almauzu fil arabati, ayaba ne a cikin amalanke. Almauzu akdar, ayaban kore ne. Azizu jau'an, Azizu na matuƙar jin yunwa. Azizu ya'kulul mauzu, Azizu yana cin ayaba. To ƴan uwana ɗalibai, a nan ne muka kawo ƙarshen shirinmu na yau. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da ni Fatima Adam a cikin shirin koyon Larabci. Bisalam.